Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wani lokacin a cikin wani sabon shirinmu wanda za mu shafe kimanin sa'a ɗaya muna tattaunawa da Farfesa Idris Bugaje, wanda yanzu haka shine shugaban Hukumar Ilimin Ayyukan Hannu ta Najeriya, wato NBTE. Haka zalika tsohon shugaban makarantu ne daban-daban na kimiyya da fasaha a nan Najeriya, wanda ya shugabance su daban-daban. Da shi ne za mu shafe kimanin mintuna 55 ko kuma awa ɗaya muna tattaunawa da shi domin jin abin da ya shafi rayuwarsa, gwagwarmayar aiki da kuma ayyuka da yake gudanarwa a daidai wannan lokaci. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin, kuma za mu fara ne da tattaunawa akan abin da ya shafi tarihin rayuwar Farfesa, wanda na san al'umma da dama sun sha jin shi a rediyo, kafafen yada labarai, kuma sunan shi ba ɓoyayye ba ne, ko in ce sunan iyalinsu ma ba ɓoyayye ba ne. Da shi ne za mu tattauna akan batutuwa daban-daban. Farfesa, mu fara, wane ne Farfesa Idris Bugaje?
To, ni ne, sunana Idris Bugaje. An haihe ni a Bugaje, ƙasar Katsina. Na yi karatun primary a Gobarau Primary School ta Katsina. Na zo Government Secondary School ta Katsina, na gama a 1975. A wannan shekarar na shiga Jami'ar Ahmadu Bello University, ina ɗan shekara 17. Kannan na yi School of Basic Studies, kannan na shiga karatun digiri na chemical engineering. Na kammala, na je ne aikin ƙasa 1980 zuwa da 81 a Warri, jihar Bendel ta wancan lokaci. Da muka gama shekara ɗaya na aikin ƙasa, na koma ma'aikatar wato takarda ta Jaba na shekara 2. Daga Jaba na wuce Jami'ar Sokoto na shekaru wajen 5. Daga nan na wudo na dawo Kaduna Polytechnic, su ma nan na wajen shekaru kamar 8. Daga nan kuma dai na koma Jami'ar Ahmadu Bello na koyar. Daga nan na wuce Malaysia na koyar. Na dawo na yi aiki a Federal Polytechnic Nasarawa a matsayin rector. Daga nan na je South Africa na koyar. Na kuma dawo aka ba da aiki a NARICT Zaria. Bayan nan na taho Kaduna Polytechnic a matsayin rector. Gab da gama aikina na rector aka bani kuma in zama shugaban National Board for Technical Education, hukuma da ke kula da wato ilimi na kere-kere na ƙasa baki ɗaya.
To, Farfesa, kamar yadda ka fara zayyano abin da ya shafi tarihin rayuwarka, da farko ya za a kwatanta rayuwar neman ilimi a wancan lokaci da kuka fara?
To, gaskiya tsarin ilimi na da ya fi. Primary school da na yi shekara 7 muka yi. Shekaru na huɗu na farko, aji na ɗaya da na huɗu, ba a Turanci, Hausa ake koya mana zalla. Da Hausa ake koya mana komai. Nature study da ake yi, da Hausa muka koyi kimiyya. A aji na huɗu a primary, ba zan manta ba, aka ba mu labari na wani abun da sai da na zo jami'a na koyi shi. Da Turanci muna ce mishi first law of thermodynamics. Doka ce ta wato makamashi. Da Turanci ana ce mata "Energy can neither be created nor destroyed, but it can be changed from one form to another." To a primary four na da Hausa kuma na san wannan dokai. Wato tsari ne mai kyau. In zan baka labarin, wato zai ɗau lokaci da yawa. So mun fahimci abubuwa za kyau. Bayanai ana mana su mu gane. In ba gane ba ka tambaya. Amma yanzu an matsa, an ce kowa sai ya yi Turanci. Kuma rashin amfani da harshen uwa yana kawo matsala wajen ƙasashen duniya duka wanda suka ci gaba, kowa da harshen uwa yake amfani da shi. Ba ƙasar da ci gaba a tarihi ta hanyar amfani da bakon harshe. To, wannan shine babban matsala. Na biyu, akwai malamai da suke sadaukar da kansu. Yanzu kowane malami ka gani a birkice ma yake, hankali ba jikinsa yake ba. Ya zo kawai karanta da yara kamar karatun aku. Da ko malaman akwai wato sadaukar da kai da son aikin, kuma suna koyarwa da kishi. To, wannan shine mu abinda Allah ya taimake muka samu. A 1964 na fara karatun primary, na gama 1970.
70 wannan shiga wato secondary school. To secondary din ma shekara 4, kusan huɗu da rabi muka, ba mu da ma biyar ba, dan an canza manhaja daga January zuwa September, aka maida ta September zuwa June. So aka dan rage wasu 'yan watanni. To a secondary din ma da muka je, gaskiya ana koyarwa zakkyau lokacin. Abubuwan sun ja baya ba kaɗan ba. Kuma an ce wasu a dambu in yawa bai jin mai. To gaskiya lokacin bamu da yawa sosai. Amma duk da haka ba uzuri ba ne ba na yanda ilimi ya taɓarɓare. Ya kamata da gwamnati da masu wato faɗa aji da ƙungiyoyi da sauran jama'a, dole a zo a tallafa ma harkar ilimi yadda za a inganta ta, a dawo da ita kan hanya. Domin wato in ana neman a nemi future, mene future da Hausa?
Kamar cimma buri ko
Cimma buri na wannan ƙasa, to sai an gyara tsarin ilimi. Domin ilimi, wato gwargwadon inda za ka kai a duniya, gwargwadon iliminka. Saboda dole sai mun zo mun sake tsarin ilimi, mun inganta shi, mun sako abubuwan da za su taimaka ma matasa yadda in sun gama karatu kuma ba su kama yawon neman aiki ba, a ya kasance za su iya dogaro da kansu.
Prof, kamar misali idan ka kalli harka na ilimin, menene kake ga ya lalata ilimin?
Na farko, ƙasar ita kanta, wato abubuwa sun mutane an shiga cikin wata ɗimuwa. Tattalin arzikin ƙasa, gashi Allah ya wadatar da ƙasar nan da arziki mai yawa, amma baya sauka ga talakawa. Arzikin ƙasa yana nan ga wasu mutane 'yan kaɗan, 1% suke riƙe da wajen kishi 95 na arzikin ƙasa. Sauran 99 suke amfani da 5% na arzikin ƙasa. Wannan tsari yana ɗaya daga cikin babban ƙalubale ga ilimi. Ɗaya kenan. Domin da wannan bambancin bai da yawa tsakanin masu hannu da shuni da sauran jama'a, bai da yawa. To yanzu abin ya yi tsanani, wato abinda Bature ke cewa middle class yanzu ma babu su.
Kawai daga masu arziki
sai kuma talakawa. To shine babban matsala na farko kenan. Na biyu, mun kasa fitar da tsari da manhaja wanda zai amfani da abin da muka gada da, sai muka ɗauko tsari na Bature. Ai ilimi a duniya duka a Afirka aka fara shi.
Ok, Afirka.
Afirka ya ai Bature lokacin, in ka ɗauki shekara 1000 da ta wuce, Bature ai kamar dabba yake. Ana ce ma lokacin Dark Ages. Jami'a ta farko da aka buɗe a duniya ita ce jami'a ta Kairawan, a Afirka ne, a Fes a Morocco, a 1868. Bayan nan aka yi ta biyu a Masar, Al-Azhar, a 1977 da 72.
Da 72, na'am.
Duk cikin ƙarni na, wato ba ƙarni ba, millennium na farko, shekara 1000 ta farko bayan wa Annabi Isa alaihi salam. Aka yi ta uku a ƙasar baƙar fata, alif ɗari ba alif ba zan ce, shekara ta 1986 aka yi jami'a ta Sankore a Mali. Waɗannan su ne jami'o'in duniya da farko, da Asia da Europe da sauran ƙasashen, ba inda ake da jami'a sai Afirka. Turawa sun kafa jami'a su ta farko a 1088, jami'ar Bologna da ke Italy. So ilimi a Afirka ya fara. Wani abu dai ne na kaddara ko ya samu Afirka muka ja baya, yanzu muka zama Tura suka zama su zo sun wuce mu. Amma ilimi a Afirka aka fara shi. Saboda haka muna da tarihi ingantacce wajen al'amarin ilimi. Bayan haka, Sokoto Caliphate tana da tsari na manhaja na karantar da ilimi fannoni daban-daban. A 1815, shekara 2 kafin rasuwar Shehu Usman Dan Fodiyo, ya aika manyan malamai guda uku zuwa birnin Silami da niyyar za a kafa jami'a a Silami, jami'a ta musulunci, jami'a wadda yake son ya tsara ta akan tsarin Sankore.
Sun ɗauki curriculum na Sankore, sun je za su nazarinsa su fitar da tsarin abubuwan da za a karantar. Lokaci kuma ɗan kaɗan, shekara 2 bayan Shehu ya tsara wannan abu, Allah ya karɓi ransa. Amma har yau in ka je Silame za ka ga akwai wato tsarin ilimi a garin. Wato Shehu ya so ya kafa jami'a a wurin. Da an yi haka sai mu ce ita ce jami'a ta farko a wannan yanki na Najeriya misali. To unfortunately da Turawa suka zo 1903 suka ƙwace mulki da ƙarfi, kuma a bayansu suka zo da 'yan mishan, sai aka nemi a lalata tsarin da muka gada, aka kawo mana wani bakon tsari. Kuma maimakon a ɗan fitar da na daɗin a haɗa da na zamanin, a'a, sai aka nuna na daɗin ba na ƙwarai ba ne.
Aka yi watsi.
Aka yi watsi da shi. Shi yasa aka samu almajirai barkatai. Amma duk wanda ke cewa almajirai out of school ya yi kuskure. Wai a ce ba 'yan makaranta, 'yan makaranta ne, amma suna bin wani tsari daban. To abin da ya kamata a zuwa inganta kenan. So kaga abu na biyu da ya kawo mana ci baya shine mun watsar da abin da muka gada, mun ɗauki abu sabo bare. Kuma wato shi yasa abubuwan namu ba su daidai ba. Na uku, ita hukuma ita take da 'yancin ta ilmantar da kowa. To in ka duba abin kasafin kuɗi da ake ba da kan ilimi, wato bai taka kara ya karya ba. Hukumar UNESCO ta ce ƙasar da take son ci gaba ta kashe kishi 26 daga 100 akan ilimi.
A kasafin kuɗinta.
A kasafin kuɗinta. To har yau a Najeriya ba a samu ma gwamnatin ta kashe kashi 10 ba.
A maimakon 23.
26.
Da shidan ake.
Eh, har yau ba a samu ta kashe kishi 10 ba. An samu wasu kai kishi 8, kishi 9 daga cikin 100. To wannan shine babban matsala. Bayan nan kuma in an yi kasafin kuɗin, ba a inganta wato sarrafar da shi yadda ya dace. Mafi yawan shi yana tafiya wajen ayyukan da ba su da wani tasiri muhimmanci akan shi kansa ilimin. Saboda haka sai abubuwan da suka dinga ja baya. Amma kuma dole ne in muna son mu gina ƙasanmu, dole sai mun dawo mun inganta ilimi, domin ba mutumin da ba ƙasar da za ta ci gaba wato beyond level ɗin ilimi nata. So dole sai an dawo an gyara ilimi. Da gwamnatin nan ta Tinubu za ta tsaya ta gyara ilimi shi kaɗai, to da matsalolin Najeriya da sun warke. Amma yanzu an kwaso abubuwa da yawa, ba priorities ɗin ga sunan iri-iri. Amma duk da haka muna da roƙon su ƙara ba da muhimmanci wajen inganta kasafin ilimi, kuma a inganta, a tabbatar da an yi amfani da kuɗin a inda ya dace.
Kamar pro misali, kana kallon idan aka gyara abin da ya shafi harkar kasafin kuɗin, kamar za a samu nasara kenan a fannin ilimin?
Eh, to za a iya samu in an yi amfani da shi yadda ya dace. Na farko, a ƙara inganta makarantu, gine-ginensu da na'urorin da suke cikin makarantu. In ka je wasu manyan makarantun, za ka ga na'urori ne da aka sa tun lokacin Sardauna, har yau ba kawo sababbi ba. Za ka je workshop mechanical, ka ga tsofaffin lathe machines na 1950s, 1960s, har yau an kawo su kawo CNC machines, computer numeric control machines, wanda su ake amfani da su wajen aikin lathe da milling da drilling da sauran abubuwa da ake na kere-kere. Saboda haka in aka kawo kasafin kuɗin, sai an tabbatar da an yi amfani da shi inda ya dace, a inganta makarantu, a gyara na'urori, a so sababbi na zamani, malamai kuma a inganta horar da su, domin malaman ga su nan kara zube, a kuma inganta albashinsu. Saboda malamin da ya zo a yunwace bai da natsuwar da zai karantar da yaro har ya fahimtar da shi ya gane wani abu. Yaron kuma da ya zo yana jin yunwa, ko an karantar da shi ba zai gane komai ba. So tsarin nan da aka fitar da shi na ciyar da yara tsari ne mai kyau, illa matsalar mu na corruption ya hana shi ya samu nasara. Cin hanci da rashawa ya hana a samu nasara a kai. Amma za a iya bullo mashi ta wata hanya yanda makarantun za su iya kiwo na kaji misali, su kuma shuka, su noma abin da za su ci, a ba su fili. Kaga wannan zai iya ƙara karantar da su wani abu na ilimi. Kannan kuma abin da aka fitar a zuwa amfani da shi wajen ciyar da ɗalibai, kila wannan za a samu inganci. Amma ba a ba 'yan kwangila ba sai abin da suka ga dama suka kawo, kuma yau a ba da abinci, gobe ba a ba da ba. Wannan tsari yana da kyau, musamman a halin tattalin arzikin ƙasa da muka shiga ciki.
A halin da muke ciki yanzu fa, jami'o'i akwai waɗanda kwana 2 suke koyaswa a cikin sati. Ba zan faɗi sunansu ba, amma a cikin satunan kwana 5, kwana 2 kawai ake koyarwa.
Biyu.
Saboda ni yaran ba su da kuɗin mota da za su zo makaranta. In sun zo a yunwace suke zuwa. In an yi karatun ba a ganewa. Malaman su ma a hirgice suke. Malamai yanzu in kana da makwabci, sai dai ku yau ya zuba mota shi mai, ku taho tare da yara da za a kai makaranta yan primary. In an tashi ku koma tare. Malaman ba su da ikon ma, ba su da wato ikon su fitar da kuɗin za su mai a motar su kullum su zo koyarwa. Akwai babban matsala. Ya kamata a yi ƙoƙarin inganta tattalin arziki, a tabbatar naira nan ta ƙara daraja, a tabbatar kuma an inganta albashin da ake ba malaman makaranta. Ƙasashen duniya da ya kamar Japan, ba wanda ya kai malamin makaranta albashi. Amma mu nan manyan albashi su ne NNPC, CBN da sauransu. Amma malamin makaranta wanda shine wato yake fitar da Yawwa, gina al'ummar da za ji waɗancan ma'aikatun, shi an watsar da shi.
al'umma ma duka.
To ya kamata a yi ƙoƙari a inganta. In aka yi haka, in Allah ya yarda ƙasar nan za ta dawo daidai.
Akwai magana da kai ɗazu, abin da ya shafi misali mutanen da ake kallo da out of school children, irin kamar almajirai da sauransu misali. Me yasa kake ganin cewa su ɗin ba sa cikin wannan rukuni?
To su in ka duba almajiri, shi almajiri asalin kalmar mene ne? Almuhajir, almuhajir ilallah, wanda suka yi hijira saboda Allah domin neman ilimi na addini, shine asalin kalmar. Lokacin da aka kafa daula ta Islamiyya, kowane gari, kowane emirate akwai sarkin malamai. Ƙarƙashin sarkin malamai akwai inspectors na makarantu. Daga baitulmali ake biyan su. Malaman makarantun daga baitulmali ake biyan su. Ana karantar da addini, ana karantar da literature da grammar da philosophy da ilmomi masu yawa. Wannan tsarin ne da Bature ya zo ya dankwafar da shi, ya ce dole a koma karatu tsari irin nashi. Alƙalumman da ake amfani da su na ajami ya soke, ya kawo alƙalumman Latin. Muka shekara kusan 60 ko 60 ba uku a ƙarƙashin wannan zalunci. To da muka samu 'yancin kanmu 1960, ya kamata a ce mun waiwaya mun dawo da wannan tsari da muka gada. A'a, ɗan boko da suka karɓi mulki ba su dawo ba, sai kawai suka dinga harka su, kowa so yake zama kamar Turai. Tsarin Turai daban, namu daban. Shi yasa muke ta fama kullum muna cikin wahala. Da za mu farfado da tsarin mu na da wanda muka gada, to da abin zai fi tasiri. In ka duba ƙasashen Asia da suka ci gaba, ba su bi tsarin Turai ba yadda mu muke bin sa. Kowa yakan ɗan ɗebo mi muka gada daga kakanninmu mu kawo shi, sai mu amfani da abubuwan zamani mu inganta.
Amma Prof, kana ganin misali a ce ƙasa kamar Najeriya take da mabambantar addinai da yaruka daban-daban, za a iya amfani da yare ɗaya wajen koyar da ilimi, baka ganin cewa zai zama tashin hankali a ƙasa kamar Najeriya?
Ba tashin hankali a ciki. Indiya ta fi mu yawa. Indiya ma tana da yarurruka iri-iri, amma Indiya bayan Hindi shine national language, akwai 13, 13 ko akwai regional language guda 13. In ka je Uttar Pradesh, Urdu ake amfani da shi. Idan ka je Tamil Nadu, yaren Tamil ake amfani da shi. Idan ka je garin can, ya sunan shi, na zauna Indiya shekara ta ɗaya, na ga haka. Saboda haka suna da tsari wanda wannan diversity ɗin da muke da shi, bambance-bambancen, an yi accommodating ɗinsa. Me yasa ba za mu fitar da tsari? Domin rashin amfani ma da Hausar mu wajen koyarwa shi ma ci baya ne.
To amma Prof, kana gani cewa yanzu za a ce idan misali aka ce aka ɗauki yaren Yarbanci misali.
Nan arewa A Yarbanci, Yarba su je su yi. Nan arewa su yi amfani da Hausa. Wanda bai sai Hausa je yi amfani da Turanci.
To kuma zai zama wani yare za a amfani da shi kenan a national?
At national level, to sai mu yanda in ba mu iya to, amma ka ga yaren nan na Swahili, ai kirkiro shi akai.
Kirkiro shi aka yi.
Babu kabilar da za ta ce mata Swahili.
Ok, zauna aka kirkiri yaren.
Kirkiro shi aka yi da Larabawa suka zo suka kama su Zanzibar da su Mombasa a Afirka ta Gabas, sai suka samu yaren mutanen Afirka iri daban-daban, sai suka fitar da sabon yare Swahili. Yanzu da shi ake amfani a Kenya, Ba zan ce Uganda suna amfani shi kaɗan, amma Kenya da Tanzania abin da suke amfani da shi kenan, Swahili.
Swahili.
Urdu ɗin nan da kuke ganin ana amfani da shi a Pakistan da India, shi ma ƙirƙiro shi aka yi.
Kana gani
Rwanda ta ƙirƙiro sabon yare bayan an yi wannan kisan gilla da aka yi ma Tutsis. Yanzu in ka je Rwanda, sun fito da sabon yare. Me yasa ba za mu fitar da sabon yare ba, Wazobia, wanda za a ɗauko Hausai, a ɗan ebo Yarabancin, a ɗan ebo Inyamurancin, a fitar da sabon yare wanda za mu yi adopting as national language? Wato wannan zama muna ta amfani da Turanci ba ƙaramin ci baya ba ne ga ci gabanmu. Kuma bayan da wata ƙasa ta ci gaba ta hanyar amfani da yaren da ba nata ba, kuma za mu ta wannan wahalai hakki sai mun kai wurin da komai ma zai bai lalace. Saboda haka ya kamata masu tafiyar da tsari a zauna a fitar da manhaja. Jihohin da suke son amfani da Hausa, a ba su damar su yi Hausa. Amma babban aiki ne amfani da Hausa, saboda babu littattafan, sai an zauna an fassara littattafai na kimiyya, fasaha. Malaysia ta yi haka. Da Malaysia ta karɓi independence 1950, 1957, ai sai suka ce su ba za su yi amfani da Turanci ba a matsayin national language. Za ka iya koyan Turanci a matsayin subject, abin koyo a makaranta. Sai suka fitar da Malay policy na amfani da yaren Malay. Aka dinga fassara littattafai. Na koyar a Malaysia, University of Malaya. Idan na ba yara jarabawa, yaron Malay yana da 'yanci ya bani ansa da yaren garinsu. Dole sai na nemo malamin da ke jin Turanci yana jin Malay ya fassara mini in mishi makin. Saboda ni ana son a inganta yaren gari, yadda mutane kwakwalwarsu da yaren garin suke amfani da shi. Magana in ta kuma zama daban da Turanci, sai ka an samu matsala. So ƙasashe da yawa da suka ci gaba, ci gaba na Malaysia da suka yi, ai sun watsar da Turanci ne, sun fara amfani da yaren garinsu. Mu ma nan dole mu yi haka, ko ba jima ko ba daɗe.
Prof, akwai abubuwa da suka shafi harkar science da technology, kamar yadda ka ambata, kai kwararre ne a wannan fanni, ga da kai yawa a cikin harkar karatun na misali.
Gwargwado. Gwargwado.
Kana ganin kusan komai a iya fassara su kuwa?
A za a iya. Na ce maka dokar thermodynamics ta farko, a aji hudun primary na koye ta da Hausa. Kuma in ka so in baka labarin, malamin mai ce akwai wani yaro a Scotland, sunan shi James Watt. Sai ya ga mahaifiyarsa tana dafa mashi abinci, tana dafa musu abinci. Sai ya zo kicin wurin dafa abinci, sai ya ga faifan yana tashi sama yana sauka, yana tashi sama yana sauka, saboda suracin da ke fitowa. Sai basira ta zo mashi cewa aiki ake yi a daidai kan tukunyan nan, aiki ake, wake daga wannan faifan ya sama kuma ya sauko? Ba mutum ba ne, ba aljani ba ne. Bai ce mi ke wani aiki, ya ce zahi, zahin da wannan suraci ke fitowa da shi, shi ke ɗaga shi. Shi ke nan sai ce shi ko zai fitar da injin da zai sarrafa zafi ya fitar da juya wani abu. Wannan shi ake ce ma First Industrial Revolution, 1774. James Watt ya fitar da wannan na'ura. Duniya, wannan na'ura da aka fitar ita ta kawo ƙarshen cinikin bayi, saboda sai aka fitar da masana'antu iri-iri a Turai wanda suke amfani da zafi. Locomotive shi aka fara fitarwa. Ka zuba itatuwa ko ka zuba coal ya zama suraci, suraci ya je ya shiga cikin wani wuri, sai ya juya wata na'ura, sai locomotive ya dinga tafiya, ya dinga tafiya.
A maimakon mutum ya yi nan ba.
mutum Yawa. To masana'antu aka dinga, wato inda mutum ke juya sai a sa injin. To a dalilin haka Turawa suka ce to ba mu buƙatar mu riƙa zuwa Afirka muna ɗaukar bayi. Suka dinga kafa masana'antu, suka fitar da kayan masana'antu da yawa, suka rasa ma inda za su kai su. Dalilin wannan ne yasa suka zo suka mallaki Afirka da Asia, mulkin mallaka, domin ne su samu kasuwanni da za su kawo kayan da suka kera a ƙasashensu. Saboda kaga wannan abu ne na fasaha ya canza wato tarihin duniya baki ɗaya. Saboda haka mu ma yanzu da za mu ƙoƙari, wato yaranmu da ke da ilimi da fasaha ta Hausa, amfani da yaren Hausa, to in Allah ya yarda abubuwa na innovation da za mu fitar da su wato suna da yawa.
Kuma za su inganta tattalin arziki, kuma ƙasa za ta bunƙasa. Saboda haka ni ina nan kan bakana, wato lalle mu koma Hausa in muna son mu ci gaba.
Prof, mu duba abin da ya shafi wannan hukuma ta ga ta NBTE. Me hukumar ma take nufi, sannan me yasa aka ƙirƙire ta?
To, wannan hukuma ta NBTE an kafa ta 1977. Lokacin an kafa ta domin ta kula da manyan makarantu na polytechnics irin su Yaba Tech da su Kaduna Polytechnic da sauransu na wancan lokaci, da kuma makarantun secondary na technical colleges. So mu ke fitar da manhaja, curriculum da polytechnics ke aiki da shi da kuma technical colleges ke aiki da shi. Idan za ka kafa kuma sabon makaranta, sai mun je mun duba, mun tabbatar kana da na'urori da kayan aiki da ake buƙata. Kannan kuma idan za ka shigar da sabon program, sai mun je mun duba mun ga kana da malaman, kana da kayan da ake buƙata kafin mu baka izini. To, in baka izini shine JAMB za ta baka dama ka ɗauki ɗalibai. In kuma sun gama HND, NYSC za ta ɗauke su su je aikin ƙasa. To, wannan shine a taƙaice aikin da muke yi. A halin yanzu muna da manyan makarantu guda 789 a ƙarƙashin manya. Akwai kuma ƙanana na technical colleges guda 129. Bayan su akwai sauran makarantu na vocational enterprise institutions da skills training centers, su kuma suna da yawa, wajen 300 ko 400.
Masu kallo da sauraro, kada ku shafa dai, shirin Mazan Jiya ne kuke sauraro tare da ni Muhammad Suleiman Yobe, kuma a daidai wannan lokaci muna tattaunawa ne da Professor Idris Bugaje, wanda muke tattauna abin da ya shafi rayuwarsa, harkar ilimi da kuma hukumar da yake jagoranta a daidai wannan lokaci. Ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
Kwalliya ta haɗa da tsaftace jiki, sanya tufafi masu kyau, gyaran fuska da sauransu. Mutane kan yi kwalliya ne domin su ji daɗin jikinsu kuma su burge wasu, musamman a wannan zamani da kwalliya ya ƙara bunƙasa kuma ya kawo mana ci gaba a rayuwa.
Da ne sai kiga mutum zai iya aje gyale ɗaya ma abubuwa da yawa.
Haka ne.
Amma yanzu ma kowane kaya kina so ki ƙayata shi.
Amarya za ta iya saka pattern work da riga, za a iya mata a zaninta da kuma mayafin da za ta yafa a jikinta.
Wani ma har da wani zai gaya ma irin za ka je ka mishi aikin ƙasan wando, wani ba zai sa da ake yi da wani zai ce za ka mishi za ka su dai akwai da za su gaya ma yadda suke son abubuwan su.
Ku kasance a cikin shirin namu na kwalliyar zamani a kowane mako na ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 na yamma zuwa ƙarfe 7:30 na yamma. Haka kuma ku kalli maimaici a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa 9:30 na dare. Bunƙasa kwalliyarmu shine jarinmu. Tozali TV.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Kuma a daidai wannan lokaci, idan kuna tare da mu tun daga farkon wannan shiri, muna tattaunawa ne da Professor Idris Bugaje, wanda yanzu haka shine shugaban hukumar NBTE a nan Najeriya. Kuma a yanzu haka muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi rayuwarsa, hukumar da yake jagoranta da kuma abubuwa daban-daban. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa ku biyo mu domin ji da ci gaban wannan shiri. Prof, kafin mu je hutun rabin lokaci ka fara magana akan abin da ya shafi ita wannan hukuma taka, abubuwan da suke cikin misali. Ya kake kallon ita wannan hukuma taka ga al'ummar mu na arewacin Najeriya, musamman ma abin da ya shafi harkar science da technology, wato kimiyya da fasaha, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake gani mu a matsayin mutanen da muke koma baya a maimakon mutanen kudancin Najeriya? Ya kake kallon ta a wannan hali?
To, gaskiya arewa akwai matsala. Idan muka duba polytechnics da muka yi marajista guda 93 private, wajen guda 70 a kudu suke.
70?
70, kamar guda 70 da wani abu. Guda 20 suna nan a North Central. Northwest, North East ko ɗaya babu.
Ko wajen
Ɗaya ma babu. Eh, Northwest, North East ko ɗaya babu private polytechnics. North Central suna da kusan 20, Benue da wasu Plateau da Kwara da suna da shi da Kogi. Amma kudu suna wajen 73, musamman South South da South West. To, ɗaya kenan. Na biyu, technical colleges namu a kudu sun inganta su, mu kuma nan an watsar da su. Wato in ka je kudu, musamman in ka je Lagos, technical college bayan karatun da suke yi su NABTEB exams, suna kuma yin skills training. In fact, akwai wata makaranta a Ikeja, kamfanoni aka nemo daga Germany Daga Samsung daga Korea da ya suna Festool daga Germany suka zo suka buɗe training, wato horaswa a fannonin da industries Lagos ke buƙata. Yaro in ya je technical college aka yi jaraba na kuma zai zo ya wannan training din, ya samu takardar shaida, yana gamawa masana'antu nan suna jiransa. To mu nan arewa duk ba wannan. Sai ka ga yara sun gama makarantai, ba aiki, ba skills, fasaha ta yin wani abu, kuma sai yawo kawai gararan ba cikin gari, wasu ma su fada hanyoyin da ba su dace ba. To yana da muhimmanci masu hannu da shuni na nan arewa mai ƙoƙari mu tallafa ma gwamnati, mu ma mu kafa polytechnics na masu zaman kansu. Bayan nan kuma ga nursing, makarantun nursing ba laifi muna ɗan kaɗan, amma ya kamata a ƙara, saboda yanzu duniya ma duk ana neman wato masu wani ilimi na wato jiya. So da za mu samu dama sai mu buɗe, mu ɗauki matasa a ba su horaswa, a aika su waje. Nan cikin gida ana buƙata, bayan cikin gida ana neman wasu ma a waje. To wannan su ne abubuwan da ya kamata mu yi. Kuma bayan haka akwai wani abu mai muhimmanci, skills training. Mutum ko ya yi digiri ko ya yi diploma, kai ko ma ya karanta, ya zo ya koyi sana'a, domin rayuwa dole sai kana da sana'a hannu a wannan zamanin. Yanzu dai polytechnics mun ba su circular, mun ce dole mai diploma kada a ba shi certificate diploma sai ya koyi sana'a guda, sana'ar da ransa yake so. In yana son tiling ne a koya mai, in welda yake so a koya mai, in aikin kafinta yake so a koya mai, in aikin yin takalma yake so a koya mai, in ɗinki yake so ko take so a koya masa ko a koya mashi. Duk wata sana'a. Yanzu tsarin da muke son fitar da shi kenan. Duk wata polytechnic, mun san abin yana da wuya, to mun ce su ɗauke su haka a hankali a hankali har a yi covering duk departments da ke polytechnics. Kowane ɗalibi ya fita da takardar shaida cewa ya iya wata sana'a, domin masana'antu in suna neman masu aiki ba kwalinka ake duba ba. Yawwa, me za ka iya da hannunka? AKK gas pipeline ɗin da aka yi da za a ɗauki ma'aikata, ai welder ne aka ba su aka ce su yi. Aka ɗauko gas pipe ɗin, sample ɗinsa aka ajiye, kowa a ce zo kai welda, in kai ta yi kyau a ɗauke ka, in kai ba kyau komin digiri ɗinka ba wanda zai ɗauke ka.
Wato Prof, ka yadda da cewa skill rather than wannan digiri?
Yau ai dama mana, ai mun dama tun farko NBTE bayanin muke da cewa a koma mi ka iya ba mi ka karanta ba. Shine muhimmi, mi ka iya ba mi ka karanta ba. Wannan shine tsari dama na da aka watsar da shi, aka ce kwali ake nema. To mun ga kwalin kuma ya kasa kai ko ina. So yanzu dole a dawo ma wannan abu da muka gada, a koya ma matasa sana'a, kowa ya iya wata sana'a. Ka yi karatu ka samu wayewa ƙwaƙwalwa yana da kyau, amma muhimmi, almuhim shine mutum ya koyi sana'a hannu. Kada kuma ka rena sana'a koya take. In ka je Panteka za ka sha mamaki abubuwan da suke ta yi iri-iri. Ya kamata a ce wannan wuri an haɓaka shi, an inganta shi, yadda za su riƙa ɗaukar ɗalibai suna horar da su. Ka gama polytechnic Kaduna, ka shigo Panteka ka koyi sana'a, ka je ka yi ma kanka, ka rufa ma kanka asiri. Ba sai ka dinga yawo kwaro kwaro ba kana neman aiki. In ka yi sana'a sai kawai ka je ka buɗe ma'aikata, ka ma ɗauki wasu aiki, ka koya ma wasu a wurin. Wannan shine sabon tsari da muke son mu ingantar. Kuma gaskiya sabon minista na ilimi da aka kawo, Dr. Tunde Alausa, gaskiya ya nuna goyon baya ga wannan tsari. In ya ce ma da College of Education da University su zo su koyi me NBTE take son ta yi akan sana'a hannu. Kuma technical colleges yana son ya farfado da su. Za a riƙa ba da tallafi ga ɗalibai duk wata ɗan 15,000, sai ka ga ɗalibi a 15,000 ɗin nan ya ƙara mai da himma a karatu. Za a biya kuɗin makaranta duk semester ko duk term. Za a biya inda za je su koya a hannu, domin ba a yarda yaro shigo makaranta wai ya gama ya ta, a'a, sai an kai shi masana'anta.
Ya koyi wata
Ya koya da hannunsa gaban master class person. To wannan MCP din da zai je koya wajensa, an tsara za a riƙa biyan su wani abu. Sabon minista ya kawo wannan tsari, kuma muna fata jihohi za su kwaikwaye shi ko ina a inganta makarantun technical colleges, a ƙirƙiro sababbi, kuma a shigo da kayan aiki, kuma a haɗa su da masana'antun da suke wannan kusa da su, su yi karatu, su je kuma su koya.
Nan in sun gama a ba su NSQ, wato takardar shaida koyan ilimin fasaha ta hannu.
Kai malami ne, ka koyar a matakai daban-daban a Najeriya da wasu ƙasashe daban-daban. Misali, akwai sabon tsari da shi sabon ministan ilimi na Najeriya ya kawo na cewa a maimakon ana zuwa ana yin wannan 6334 ɗin nan a makarantu, ya ce to ana yin shekaru 12 a firamare, sannan kuma a tafi jami'a yi shekara 4 ko 5, wani abu makamancin wannan.
Haka ne.
Mutane da dama suna sukan wannan tsari, wasu kuma na ganin cewa abin yabawa ne.
Eh, haka ne.
A mahangarka, a fahimtarka da tunaninka, ya kake kallon wannan tsari?
To, wannan tsari na 12-4, ko kuma in ce mashi 664, a gani na tsari ne mai kyau in za a tsaya inganta shi. Wato ma'ana basic education ba ya tsaya ba ne ba daga JS3, aji na uku a secondary, a za a kai shi aji na ƙarshe, aji na shidda. Tsari ne mai kyau, dama haka abin yake. Amma matsalar shi ne kada a dankwafar da yara wuri ɗaya, a ce sai kun shekara 12 a wuri guda, ka shiga firamare, ka tsaya nan, ka sakandare, ka gama, kana wai daga nan ka je jami'a. To gaskiya an takura mutane. Gwamma in sun gama firamare a kai su wani wuri su samu wani environment daban, yadda za su haɗu ma da wasu yaran daban domin su yi karatu tare. Don zaman taron ma wani wata makaranta ce, suna koyon abubuwa da yawa da fahimtar juna da zama da jama'a da sauransu. To tsari ne mai kyau, amma akwai ɗan gyara kaɗan za a iya mashi domin a inganta shi.
Akwai abubuwan da suke faruwa na ɓangaren ilimi da ake fuskanta a Najeriya, arewacin Najeriya, kusan kowane ɓangare na harkar ilimi muna koma baya. Menene matsalar ne, Prof?
To, arewa ba kawai ilimi ba, tattalin arzikinmu ya ja baya. Masana'antun da muke da su arewa duk sun rufe. Ka je Kano sai yan kaɗan, ka zo Kaduna ba ko ɗaya. In ka je Kaduna yanzu, in ban da plaza, shaguna, ba abin da yake bunƙasa. Na ce to wai waɗannan shaguna da ake ta buɗewa, mutum ne za su ba aiki? Ko ina ka je plaza Kaduna da sauran garuruwan arewa. Ba plaza muke buƙata ba yanzu, masana'antu inda yara za su je su ba da gudunmuwa wajen ƙere-ƙere. Yanzu duk masana'antunmu na nan arewa sun koma Lagos. Matsala ɗaya ce ta lantarki. Tun da yanzu lantarki ya zama ba kawai hannun gwamnatin tarayya yake ba, me yasa gwamnatocin jihohi ba za su sa a bajet ba su kera wato power plants wurin fitar da wutar lantarki? Wutar lantarkin da muke samu a arewa ɗan kaɗan ce. Yanzu in ka je Afirka ta Kudu, suna kowane mutum ɗaya yana da watt 270. In ka je Masar, kowane mutum ɗaya yana da watt 400. In ka je ƙasashen Turawa, wato per capita nasu na wuta 1000.
Wuta.
Amma Najeriya, in ka ɗauki 6,000 da ake generating, ka raba da population ɗin Najeriya, watt 30 za ka samu in mata kai. Ya za mu ci gaba da watt 30? Kuma kishi 60 na wutar da ake generating a Najeriya, Lagos ake shanye ta. Sauran jihohi 35 da FCT suke shan kishi 40. So arewa ma bai wuce su samu kishi ɗaya ba, kowace jiha ta samu kishi ɗaya, ai ba wani ci gaba da za a samu. Ya kamata gwamnonin jihohi su kirawo, su haɗin gwiwa a kafa wato wurin generating ɗin lantarki. Ga mu da solar, arewa muna da solar, muna da wind da kuma hydro.
Wanda za a yi generating.
Za a generating wuta.
Sosai.
In muka generating wuta, shi zai kawo masana'antu a kafa. Ga mu da agriculture, maimakon mu dinga ɗibar abubuwan da muka noma muna aika su ƙasashen duniya, sai mu sarrafa su, mu gyara su. In mun yi masara, mu maida ta cornflakes. In mun yi alkama, mu maida ta fulawa da Indomie. In mun yi gero, mu gyara shi, mu maida shi gari, ƙasashen waje ma a kai musu, don ba hatsi mai amfani kamar gero. Idan mun yi tumatir, mu sarrafa shi, mu maida shi paste, mu riƙa sayar ƙasashen duniya. Duk abin da muka yi, in dai da wuta, sai a sarrafa shi, a riƙa bunƙasa tattalin arziki da shi. Amma in ba wuta, ba abin da za ka iya yi. In ka ce wa generator, wato wutar da ake samu ta generator tsada gare ta, ga tsadan mai, wato per kilowatt hour tsadarsa ya dinka wajen sau biyu wutar da NEPA take bada. Saboda haka ya kamata gwamnonin arewa, Don Allah da Annabi su zo su inganta wutar lantarki. Wannan shine makulli da za a bunƙasa tattalin arzikin Arewa, kan na masana'antu su fito. Duk wani wanda zai zo daga waje, in bai ga wutar lantarki ba, zai zo ba. Saboda haka wannan shine ƙalubale babba. Sannan in aka yi haka, in Allah ya yarda, tattalin arzikinmu zai bunƙasa.
Prof, idan muka kalli rayuwarka, za mu ga kusan dukkanin abubuwan da ka fi mai da hankali abu ne da ya shafi harkar ilimi, sai kuma course ɗin da ka karanta da kuma abubuwa. Misali, dama can kai a rayuwarka abin da ka karanta shine abin da kake da niyya, shine abin da ka karanta, ko kuma kai ma dai accidental ne?
Eh, to na A'a, na dai karanta engineering na sinadarai, chemical engineering. To kuma farkon rayuwata da na koma Jami'ar Sokoto, sai ne aiki akan makamashi, Center for Energy Research. To binciken da muka yi ta yi kenan, kuma ko yanzu fannin da na riƙe kenan, amma ba na fi ba da ƙarfi wajen biofuels, wato mai da za a fitar daga abubuwa da muka noma, wanda maimakon man fetur za a yi amfani da shi. Ko da nan gaba rijiyoyin mai sun ƙare, za mu yi ci gaba da amfani da biofuels, area ɗin da nake da ƙarfi.
Amma Prof, akwai alamu cewa nan gaba man fetur ɗin zai iya ƙare?
A, zai ƙare mana. Ɗan shekaru 30 nan gaba za ka neme ka rasa. A yanzu mai ya ja baya, sai gas. Gas ɗin ma bayan ɗan lokaci kaɗan zai janye, coal kuma shi ma zai ƙare. To in wannan lokacin ya zo, dole mu dawo mu yi amfani da solar, wato hasken rana, da iska na wind, da kuma cellulosic materials, biofuels kenan.
Amma Prof, misali idan man fetur ɗin ya ƙare, inda ake haƙo man fetur ɗin ne zai zama cewa ba a samu, ko kuma?
A'a, ai shi dama man fetur ƙayyadajje ne. Ya aka samu man fetur? Sadda Allah ya halicci duniya, tun kafin a halicci Annabi Adam alaihi salam da Hawwa'u, duniya ka san wani ɓangare ne na wani iska ya ɓallo daga rana. Da ya yi nisa daga rana sai ya dinga hucewa, ya dinga hucewa, sai ya mulmule ya zama ƙwallo. Da ya zama ƙwallo sai ya juya, sai ya dinga kuma zagaya rana. Saboda ni akwai gravitational pull na ita rana. Ita ce mafi girma. Diameter ɗin rana wajen ta kai volume ɗin rana kusan miliyan ɗin volume ɗin ƙasa ne. So wannan pull ɗin shi ke ja, saboda haka waɗannan planets guda tara suke zagaye rana. To farko ka san da Allah ya halicci duniya, wato sai aka samu dabbobi, aka samu itatuwa. To sai aka dinga samun kuma shift na wato ɓangare-ɓangare na ƙasai. To sai wani shift ɗin ya zo, sai a rufe dabbobi, a rufe itatuwa. In aka rufe su bisa ƙasa, to in suka shekara kamar miliyan 1 sai su lalace su koma mai. Abin da ya faru kenan. Ai man nan da muke halittu ne na da kamar shekara miliyan 1 da ta wuce, su ne suka ruɓe. Da suka ruɓe suka sai aka wato babu iska a wurin. Saboda haka duk sai suka shamuke, suka shamuke, suka koma ruwa na crude oil. Wasu kuma suka zama gas, wasu a tare da oil din, wasu a kuma gas zalla. Shekaru kusan miliyan 1 da ta wuce haka ya faru. To zuwa Annabi Adam alaihi salam aka kamar shekaru 50,000 ne. To wannan lokaci kuma zuwa yanzu shine yanzu mu muka gano fa'idar mu haƙo man. To wannan mai ƙayyadaje ne. Abin da ke son a gane kenan, wai ba zai ta zo mana ba ne ba ƙarshen zamani, a'a, ƙayyadaje ne.
Akwai lokacin da zai
Yawwa, ana zuƙe shi yana ƙarewa, shi kenan. Gas ɗin ma za ta zo ta ƙare. Daga nan kuma dole yanzu duniya a dawo a koma hasken rana, domin shi ne abin da muke ganin zai kai har zuwa ƙarshen lokacin da za a busa ƙaho, ƙarshen zamani.
Prof, a matsayinka na shugaban hukumar NBTE nan, kawo yanzu za ka iya cewa burukanka sun cimma a wannan hukuma?
To alhamdulillah dai na shigo 2021, kamar ƙasa da ga shekara 3 da watanni na shigo. Ba laifi, mun ƙoƙari dai mun kawo gyara abubuwa da yawa. Na farko, zuwa da ake accreditation, yanzu mun fitar da what we call digital accreditation. Wato ba sai ka bar, ba sai mun tura maka ma'aikata ba. Ta intanet za ka ɗaga mana duk bayaninka, duk bayanin da muke so za ka tura mana shi ta yanar gizo. Za mu gani daga nan Kaduna, za mu yi assessing, za mu duba mu tabbatar daidai suke, sai a baka wato takardar wannan abu ya inganta. Wato wannan shi ake cema digital accreditation.
Ya fi sauƙi, ba wahala ɗauki mutane a kai su wani wuri, ba wahalar 'yan fashi na kan hanya, ba wahalar Kashe kuɗaɗe iri-iri.
kashe kuɗaɗe.
Wannan shine babban gyara da muka kawo tsari. Na biyu kuma, mun fitar da zonal offices guda shida. Da daga Kaduna sai Abuja, yanzu mun buɗe guda shida a waɗannan zones guda shida. Kowace mun sa zonal office domin su ci gaba da kula da makarantu da ke wannan zone ɗin. Bayan nan kuma mun shigo da sababbin wato ilimomi. Misali computer science, da HND computer science mun wargaza shi ya zama artificial intelligence, cyber security, programming, da kuma the other one is networking. So in ka zo HND dole ka zaɓi ɗaya, saboda ni zamani ya canza, so dole ka zaɓi ɗaya. Har aikin kuna na jarida shi ma an wargaza shi ya koma kishi uku. So akwai kuma sababbin programs da muka fito da su na organic agriculture, saboda inganta shi, hanyar noma ce da ake samun kuɗi sosai. To shi ma mun sa shi a cikin tsari na manhaja, an fitar da shi, an fara karantar da yara wannan fannin, da kuma sauran sababbi da muke son mu shigo da su inda mun samu budget mai kyau a wannan shekara.
To Allah ya tabbatar. Da misali mutanenmu da yawa, al'umma da dama, matasa da dama da kuma yara suna ganin ka, rayuwarka abin koyi ce a gare su. Menene sirrin samun nasarar?
To ni dai ban sani ba, na dai zauna da iyayena lahiya.
Masha Allah.
Kuma mun dogara ga Allah, kuma muna ƙoƙari gwargwado mu kamanta abinda muka koya daga iyayenmu da malamanmu. To kila dai shine sirrin, amma ni ba gade ma wani abin da za a mun dai abu gwargwado, ba na ce mun abubuwa da yawa ba, gwargwado dai mun yi gwargwadon abin da ya kamata. Kuma har yanzu ma muna nan muna ta ƙoƙarin mu ga mun kammala abubuwan da muka ɗauko. Ba duka ba ne muka kammala, akwai 'yan saura wanda su ma nan gaba muna fata za mu tabbatar da.
Ya batun siyasa, Prof ya taɓa tsaya takara ko kuma nan gaba zai tsaya?
Ai ni ban yadda ba ma da tsarin siyasa baki ɗaya.
Me yasa, Prof?
A kai kai kai, wannan siyasa ba ta da kyau, ba ta dace da mu ba, tsakani da Allah. Kuma Allah ya kawo mana ranar da za mu gane mu gyara, domin tsari ne da Turawa suka kawo mana, suka ɗora mu a kansa. Ba mu tsaya muka wai har ma muna wai alfahari presidential system na America ko kuma parliamentary system na Ingila. Wannan abin kunya ne. Mu koma tarihinmu, mu ga yadda aka tafiyar da ƙasar nan cikin tsari wanda ya dace. Sadda Hugh Clapperton ya zo daga, shi ma da mutumin Scotland ne, kasan ya zo ƙasar Hausa 1816. Borno ya fara zuwa wajen Shehun Borno. Shehu ya ce mashi, "Kada ka sake ka je Sokoto," saboda Shehu yana shirin, Shehun Borno yana sai ya kawo hari da Sokoto Caliphate 1817. Harin da ya kawo aka daƙile shi a Bauchi. Dan na ji sunan naka Yobe ne, to bari baka tarihi. So sadda Hugh Clapperton ya zo, sai ya yi dabara ya yi arewa, sai ya zagayo haɗo Kano. Daga Kano ya taka ya tafi har Sokoto. Sai ya rubuta a memoirs ɗinsa, ya ce mace za ta yi ɗaukar basket, mene basket? Kwando.
Kwando.
Cike da gold. Basket, ya ce full of gold, she can walk alone, bari in amfani da kalmomin da ya using, from Kano to Sokoto without fear of molestation.
Sarki.
Ya ce mace wadda ake ganin tana da rauni za ta iya ɗaukar kwando cike da gwal ta taka a kafa ita kaɗai daga Kano har ta je Sokoto, ba tsoro ba shayin wani zai kai mata hari. Wannan shine zaman lafiya da adalci da aka shimfiɗa da wasu. Saboda ba za mu koma ma wannan tsarin ba, kullum sai mu dinga bin tsarin Tura. Shine damuwa ta, saboda gani gaskiya ban yin siyasa, ba zan yi ba. Ba ta cikin abin da nake ganin zai, amma muna fata 'yan siyasa musu gyara. Ba na ce 'yan siyasa kuma wai suna da wani aibi ba, a'a, mai son yi yayi, amma don Allah su cire son rai, su duba al'umma, su kawo abin zai inganta al'umma, su bar yaudara. Sau da yawa siyasan mun nan Najeriya yaudara ce. Don Allah su gyara su 'yan siyasa. Ni kuma ina roƙon kada Allah ya sa in shiga siyasa.
Ya kake ji idan ka kalli al'umman mu, halin da suke ciki a halin yanzu?
Siyasa da ta ja mana haka.
1999 ɗan Najeriya ya fi ci ya ƙoshi, ya fi kwanci gidansa lafiya sumul, ba wani tunanin wani zai kawo mai hari ko wani zai tsaida shi a hanya. Wai me yasa ita siyasar nan take kawo mana janyewa tattalin arziki da lack of da rashin security, zaman lafiya? To wannan abin tambaya ne. So dole su mu gyara siyasar nan. In muka ci gaba da ita a haka, wallahi za ta kai ƙasar nan ta baro. Saboda haka ya kamata a sake mu siyasar nan garan bawul da tsari yadda za a inganta ta, a tabbatar mutanen kirki ne a cikinta, kuma mutane masu kishin al'umma wanda za su zo su gyara halin da muke ciki yanzu, ƙasa ta dawo yadda take da.
Daga ƙarshe, menene burin ka, Prof?
Wal, buri na in gama lahiya.
Allah ya tabbatar.
Wani ba da wani buri a duniyan nan in banda in gama da ita lahiya. Na gama da iyaye na lafiya, to muna fata kuma mu gama da duniya lafiya insha Allah.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ba mu damar kawo muku kenan a cikin wannan hira kashi na farko da muka tattauna da Professor Idris Bugaje, wanda ya zaka shine shugaban hukumar NBT a nan Najeriya, kuma shugaba ne ko kuma in ce malami ne wanda ya koyar a makarantu daban-daban a nan Najeriya da ma wasu ƙasashe. Yanzu kuwa a madadin shi bakon da muka tattauna da shi, sunana Muhammad Suleiman Yobe, a madadin Al'amin Safiyanu nake can kasance da ku a wani mako domin ji da kallon wani sabon shirin.